Allah shi kama ma ɗan wasa. Allah shi kama ma na Baba Alu sanata. Allah shi kama ma na gwamna mai ci yanzu. Allah shi kama ma na Abba Tambuwal. Gani na taho, ka san kai ba wani aiki haka ba ɗan wasa in ba na Alu ba da Amadun Alu da Abba Tambuwal. Ɗan wasa, yau in baka labari, tun ina direban mota ɗan wasa. Lokacin na tun ga ANPP, Alu sai ga Alu ɗaya an ce ya aje gwamna, ya aje mataimakin gwamna, ya hito takarar gwamna. A'a, ɗan wasa, ina zaune tasha lokacin ina direba. Alu dai haka ji, Alu dai haka ji ɗan wasa, Alu dai haka ji ɗan wasa. Ina nan ƙofar nama ina zaune bisa kan mota ta. A'a, ɗan wasa, sai ga Alu ɗaya ya taho. Kallahu akbar, ɗan bara da jikan Umar. Gulbi maganin ƙishirwar giwa ɗan wasa. Ɗan wasa, ko da Alu ba ta yi hidda ɗan mai kuɗi ba, ina abin nan da shi kai ya shirya kwance kwana ya furta ta kuɗi. Ɗan wasa, wallahi ina bisa mota ta zamne. Lokacin nan ɗan wasa ba sai ɗamun kuɗi ya isko ni ba, 20,000. Tun 20,000 na wani abu. Don lokacin fan 7 ni ka biyan mota sati. Ni ce kai ɗan wasa, ni ban bari Alu har abada. Ana nan, ana nan ɗan wasa, in baka labari, sai ɗai kwana 3 sai an ka ce Alu ya fito wurin kamfe. Har ɗan yuniyar ya rubuta ni, ni saura mutum uku a kai layi. Ni ce kai, yanke layi na. Ni na rantse da Allah na wurin taron ɗan bara da jika Umaru. An ka ce iho, ni ce wallahi ni can ni. Da mota ka buɗe, ni ce can ni ko babu komi. Ni wallahi na ɗau bai Alu har abada. Ɗan wasa, ana nan, ana nan, ana nan, ana nan. Lokacin akwai wani tsoho Baba Ata. Allahu akbar, na daure ba ku da rago. Mutuwa ba ta ba da fansa da rai da mun ba ta goma mawashi guda. Ɗan wasa, ne zo gidan Alu na faka da ƴan mota ta. Ha, sai jama'a sun kai to mallam ina kai? Ni ce wurin kamfe. Kana zuwa? Ni ce a can ni. A'a, sai ni ce ku shiga mota ɗaya mu tafi kai. Ɗan wasa, wallahi mun ka tahi. Mun ka tahi lokacin nan mun ka zo kamfe mun ka dawo. Lokacin nan da kyat da kyat nika samu hon 3 ga mota wallahi ɗan wasa. Sai gani wallahi mutane nan sun ɗauko hon 7 sun bani abin da nika biya sati. Ni ce a na bi Alu har abada. Ɗan wasa, Alu ya tashi zuwa kamfe, ka san mutane muna hucci gare su. Sai dai an ka ce mai motar nan, wallahi Buɗe ya tafi da motar ka, ya tafi wurin kamfe, wallahi sai an kashe ma ita, kaza kaza. Ko da ni dawo mai motar nan ya ci uban buku buku hasala wallahi ɗan wasa. Kai Buda, don me kaka koma taya da mota ta kamfe? Don me? Na ce wallahi ran kai daɗe, ai ka san na san ciwon arziki. Ba ni ma mugun abu, ni dai kaka koma taya da mota ta wurin kamfe. In kuma zuwa haka da zuwa mota ta wurin kamfe, ni a je min mota ta. Da Alu da mota ɗauki guda. Ni ce Alhaji ya ce i, Allahu akbar, Allah shiga wata Alhaji ya ce i. Sai ni ɗauko ɗan makubli ne mai cararas. Ni ce na rantse da Allah, na rantse da Allah ban bare Alu har abada. Ba ka mi aje wani ce na aje ma motar ka. Ɗan wasa. Sai ni kama biyar kamfe. Duk inda ni zo ni wasa Alu ɗan wasa wallahi sai an sannan a farkon bambaɗanci na. Ban gadi bambaɗanci ba ɗan wasa. Kirarin ɗan bara da jikan Umaru. Wanda ka san in mutum bai ƙamna Alu ɗan wasa ga duniya gaba ka ko ƙamna ta haka ni ma. Ɗan wasa, duk inda an haka nan sai a ce mutum in ya tsugunne tsugunne mana hici, sai in ce bai raba inda ɗan bara da jikan Umaru. Ana nan, ana nan, har ni kai fage in zama ba duk inda ni zo a ce kai imuna kirare ɗan bara da jikan Umaru. In ce Alu gulbi maganin ƙishirwar giwa. Kuwa raba gajiya ta kai da ɗaukar ruwa ba ɗan bara da sai dai tuluna su ƙoshi macewa. Alu mai biyar ka bai biyan wani sai in ba arziki shi ke nema ba duniya wallahi. Amma kowa ka tara hannu a bashi. Ya game da ɗan bara da jikan Umaru. Na rantsa da Allah ga duniya yana jin daɗi don wallahi damana ta yi gari. Ɗan wasa, ana nan ina biye da Alu, ana nan ina biye da Alu ɗan wasa har ya kai fagen Allah ya bani mazaɓa. Wallahi wallahi ɗan wasa, tun ga ANPP Alu bai taɓa faɗuwa mazaɓa ta ba wallahi har ga ranar yau. Tambayi su Sani dalla dalla ka jiya. Allah shi ƙara ma Alu albarka.